Video clip da na gani ana yawo da shi, ko wayanda suka fito yawon zaga gari ne daga garin Zaria, sun yi tamsili na Ka'aba, sun fito da ita kan hanya, suna turawa cikin shara gefen hanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna tura abinda suka kafa, suka yi shi kaman Ka'aba, suna turawa, shara yana bi, mutane suna kallo a wulakance da sunan wai ga Ka'aba a Zaria. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan musiba ce. Idan ba ku san girman abin da kuka aikata ba, ya kamata ku koma ku je ku yi tintintini a kai. Allah ba abokin wasan ku ba ne. Ban san me yasa mutanen wannan zamanin ba sa mutunta Allah ba. Sannan ban san me yasa duk abin da ya shafi kaya na Allah ne, me yasa ba a mutunta shi ba. Yana cikin abin da ya jawo halakan mutanen Annabi Salih. Taguwa ce Allah madaukakin sarki ya saukar da ita, yace hazihi naqatullahi, taguwar Allah ne. Taguwar Allah ne, ba faɗakin Allah ba, taguwa ce. Allah madaukakin sarki, wannan taguwar Allah madaukakin sarki ce ta Allah ce. Laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Suka saba, fa aqaruha, aka samu izin ba'asa ashqaha, mafi shaƙiyancin rai da ƙeƙashewan zuciyan cikin su ya je yanka wannan taguwa. Idhin ba'asa ashqaha fa qala lahum rasulullahi naqatullahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa aqaruha fadamdama alaihim. Allah madaukakin sarki ya dandama su. Ko baka jin larabci, kana jin damdama, ka san wallahi tallahi ba sauƙi, saboda ba su mutunta kayan Allah ba. Taguwar da Allah madaukakin sarki ya saukar. Yau wani irin fitina kuke so ku samu a Najeriya? Wani irin bala'i kuke so ku samu? Ɗakin Allah, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ɗakin Allah ku je ku yi tamsilin sa, ku zo kuna yawo da shi a cikin shara a tsakanin waje, mutane suna gani suna dariya. Kun wulaƙanta Allah, kun tozarta mana ɗakin Ka'aba. Na rantse da Allah, malaman ɗariƙa, ku tashi ku yi burki ma wannan matsalar, ku taka musu burki. Wallahi wannan ba abin dariya ba ne, abin tashin hankali ne, fitina ce wannan, wallahi musiba ce. Gwanda kowace musiba da wulaƙanta kayan Allah. Ɗakin Allah a tarihin duniya, duk kafuran da aka yi a Makka, babu wanda ya taɓa yin tamsilin ɗakin nan ya fito da shi yana yawo. Ka je ka tambaya ka ji me ya jawo sanadin halakar da Abrahata, me ya jawo sanadin halakar da Abrahata. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Wallahi tarihin duniya, duk wanda yayi yunkurin wulaƙanta ɗakin Kaaba, wallahi Allah bai barin sa. Abrahata ɗaki yayi a garin sa, yake ganin ya kira wannan ɗakin da suna Qulais, yaga ya cancanta wannan ɗakin ya kamata a koma ana bautansa maimakon ɗakin Kaaba. Laraba suka ji labari wannan wulakanci ne a jikin ɗakin, suka zo suka yi kashi a jikin ɗakin, suka feffente shi. Ya tambaya aka yi haka, aka ce masa Larabawa ne suka zo suka yi wannan domin sun ga kana neman ka kwatanta wannan ƙazamin ɗakin naka da ɗakin Allah. Sanadin haka ya taso ya ce zai rushe ɗakin Kaaba. Allah madaukakin sarki ya dirkake shi. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allah ya sanya su kaman takarmami wa'inda aka tattake suke haɗe da kashi. Tsakanin halakar da Abrahata da aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fi kwana 50 ba, kamar yadda wasu malaman tarihi suka faɗa, Asiratu ibn Hisham. Yau al'ummar Najeriya, ku duba halin da muke ciki. Mutanen Zaria, ina hankalinku ya kai? Zaria gari ne na ilimi, ina malaman ku suke? Suka bari aka yi wannan dabbancin a cikin garin Zaria. Ta yaya za a bar wasu jahilai wawaye su je su ɗauko mutum mutumin, su je su ɗauko suwar na Ka'aba, su zo su saka suna yau da shi? Fi sabilillahi, ku ce muna neman zaman lafiya. Kasar mu tana cike da bala'i, insecurity ya samu a gaba, an zo an hargitsa mana ƙasa. Kanmu ba mu san ina muka dosa ba. Malaman mu sun shiga cikin jarrabawa, mu muna cikin jarrabawa. Ina kuke so mu kai kanmu? Fi sabilillahi, ina kuke so mu kai kanmu? Ina kuke so mu kai kanmu? Ga yan bandit, ga yan kidnapping, ga matsalar Boko Haram bai kare ba, ga matsaloli na rayuwa da muke fama da shi, amma ba za ku ƙyale kayan Allah ba. Ina malaman Zariya suke? Ina malaman zayoyoyin suke? Ta yaya kuka bari aka yi wannan dabbancin? Kun san ba a kamanta ɗakin Allah. Allah madaukakin sarki, wallahi duk al'ummar da suka gabata babu wanda ya taɓa irin wannan dabbancin.
Ko Malakul Muzaffar da ya kawo bikin nan, wallahi bai taba bari aka yi mutum mutumin ɗakin Ka'aba ka zo ana turawa ba. Sai a Najeriya kuma da addini ya zama abun wasa. Duk abin da zai fusata Allah shi kuke yi da sunan maulidi. To ina kira zuwa ga malaman Zaria, kira zuwa ga malaman ɗariƙa na ƙasar nan gaba ɗaya, ku taka musu burki, ku taka musu burki. Ba zai yiwu muna kallo, na rantse da Allah, a zauna ana cin zarafin Allah, ana wulaƙanta shi ba. Yawa, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi wannan abun zai iya ja mana fitina a ƙasar nan. Wallahi tallahi, wallahi tallahi wannan abun wallahi zai iya ja mana fitina a ƙasar nan, ba ƙarami ba wallahi. Yawa, saboda haka yayin da kuka zo kuke tura ka mutum mutumi na Kaba da kuka yi a cikin shara, mutane suna gani suna dariya, ba su san illan abin da yake ciki ba. Wallahi wasa da ɗakin Kaba ridda ne a addinin musulunci. Yau inda wani ne wanda ba musulmi bai wannan, da tashin hankali ya tashi. Amma me yasa ba ku mutunta Allah? Me yasa kayan Allah ba ku mutuntawa? Al'umman da ta gabata bata taba yin wulakanci irin wannan ba. Ɗakin Ka'aba fa zuwa masa ake yi. Wa azzim fin nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damiri ya'tuna min kulli fajjin amiq. Allah cewa yayi aje, ba cewa yayi mutum mutumin sa a zuwa da yau da shi ba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan hudan lil alamin. Saboda haka wannan ba ƙaramin fitina ba ne. Wannan fitinan da kuke kallo na yawo da mutum mutumin ɗakin Ka'aba, wallahi tafi yawon iya shegen da kuke yi yawa, saboda wulaƙanta Allah ne, wulaƙanta addinin Allah ne, ba da dama ne ma wa'anda ba su samu daman cimma wulakanci wa ɗakin Allah ba su ci masa, kuma da sunan musulunci za a yi wannan. Duk giggiwan mahaukaci, duk haukan ba Yahude bai taɓa yin mutum mutumi ranar taro na Baitul Maqdis ya zo yana yawo da shi ba. Wallahi bai taɓa yi ba. Ina kuke so ku kai mu? Ina kuke so ku kai mu? Ku bar mu mu ji da abin da yake damu mu a cikin ƙasar nan mana. Ku bar mu mu ji da ɗaya. Wani irin musiba ce wannan? Wani irin bala'i ne wannan? Wani irin tashin hankali ne wannan? Allah ya sauke. Na rantse da Allah, ni dai da na gani, wallahi tallahi hankali na tashi yayi. Wallahi hankali na tashi yayi. Wannan ba abin dariya ba ne. Yawa, gashi nan, subhanallah.
Ka'aba Zaria. Wannan maulidi ne ta kai ga Ka'aba, sai da aka kawo ta cikin Zaria. Akwai Ka'aba a Zaria. Wannan dai maulidi ne. Ga wani balarabe can ya dafa Ka'aba. Ga Larabawa nan na ta dawafi. Yawwa. Wannan dai maulidi hada Ka'aba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga sako zuwa gare ku. Ku san kiman Ka'aba, ku san darajanta, ku san matsayinta. Ka'aba ba ta ɗaya daga cikin ɗakin da ya kamata a masa walakanci. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin suratu Ali Imran. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqama Ibrahim. Sai Allah ya ce faman dakhalahu kana amina. Wallahi tallahi ɗakin Ka'aba ɗakin Allah ne, tafi ƙarfin wulakanci. Allah maɗaukakin sarki bai taɓa bari aka walakanta ɗakin sa ba face sai ya bata kariya. Kafurai da suka gabata, kafuran Qurayshawa a jahiliya sun samu mutunta wannan ɗakin ake yi, mutunta ɗakin suke yi, duk da suna iya ɗauko gumaka su saka a ciki, amma suna mutunta shi. Babu wanda ya tunanin ya kamanta irin wannan ɗaki ajiye a gidansa, amma suna yin gumaka su ajiye a gidansu saboda girman ɗakin da suka samu na labarin kakanninsu. Amma mu jahilcin wannan al'umma har kai wannan matakin, kuma har a zo wani na yawo da shi, kai ka gani kana dariya. Abu na gaba, Allah madaukakin sarki ya ce ja'alallahu al-ka'bata al-baital haram qiyaman linnas. Kaga baital haram yake kiranta, ɗaki mai alfarma, ɗaki mai alfarma. Wash-shahr al-haram wal hadiya wal qala'id. Allah madaukakin sarki ya faɗo ne ce zalika li ta'lamu anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard wa anna Allah bi kulli shay'in alim. Allah ya ajiye wannan ɗakin ne ta dinga tunatar mana da shi, ta sa mana tsoron Allah idan mun ganta, ba wai a zo ana wasa da ita ba. Kuma mu sani Allah masani ne akan komi, amma ba a zo a yi mutum mutum ana yawo da ita cikin shara ba a gefen hanya. Kowace ƙasa su yi kaban su kenan ko?